هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه، وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا، فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به، ولكني أريكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، بل هو ما استعجلتم به، ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها، فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم، كذلك نجزي القوم المجرمين. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.
آمين.
اللهم طهر قلوبنا من النفاق.
آمين.
وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة.
آمين.
وأعيننا من الخيانة.
آمين.
إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام.
Yau muna ranar Litinin, 15 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan uku, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam Shekara ta 2024. Ga mu a jihar Gomben Najeriya, kuma a cikin garin Gombe, a masallaci na ɗaya na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. A daidai wannan lokaci muna karanta littafin Alkur'ani mai girma, alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Allah muke roƙo ya ɗora mu akan daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu.
Amin.
Allah ya gafarta wa malamanmu da malaman malamanmu.
Amin.
Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuri'armu. Allah ya tsare mana imaninmu da mutuncinmu.
Amin.
Allah ya hana mu ganin baƙin cikin duniya da na lahira. Bukatocinmu na alkhairi Allah ya biya mana. Damuwoyinmu Allah ya nesanta mu da su.
Amin.
Ya warware mana dukkan matsalolinmu baki ɗaya.
Amin.
Allah, wannan jiha mai albarka, Allah ka ƙara mata tsaro da kariya daga gare ka.
Amin.
Wannan gari, Allah ka ƙara mai tsaro da kariya daga gare ka.
Amin.
Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah muna roƙonka ka kawo mana zaman lafiya da ci gaba da haɗin kai.
Amin.
Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To bayan gargaɗi da jan hankali da aka yi mana akan ahamiyatul birrul walidaini, ko matsayi ko mahimmancin bin iyaye, aka gaya mana sakamakon ɗa na ƙwarai da irin maganganun shi da irin aikin shi. Aka gaya mana sakamakon mummunan ɗa da irin maganganun shi da irin aikin shi. Kuma aka ce kowa za a ba shi sakamakon aiki. To wannan ya rage gare mu mu tsaya tsayin daka mu ba ‘ya'yayenmu tarbiyya ta addinin Musulunci. Sau da dama, alaramma,
أكرمك.
idan ƙanin uba ya zo yana sallama a gida ko wan uba, ɗan shi idan ya shigo, waye ke sallama? Sai ce baban su Bello ne. Wato shi wai ba baban shi ba ne.
Subhanallah.
Ƙanin mahaifin shi ba baban shi ba ne, wan mahaifin shi ma ba baban shi ba ne. Waye ke sallama? Baban su Bello ne ke sallama. Ita ma wannan magana fa illa ne, amma ana ganin kamar wai girmamawa ne. Wato kaga shi ba baban shi ba ne, baban su Bello ne. Da irin waɗannan ɗabi'un duk ya kamata a ɗora yara akan saiti tun kafin su girma. To sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ciratar da mu daga waccan magana zuwa ga wata. Sai Allah ya ce, wazkur akha adin, wato ka ambaci kissar ɗan uwan Adawa, shine Annabi Hud. Id anzara qaumahu, a yayin da yake yin wa'azi da gargaɗi ga ainihin wa'innan ‘yan uwa nashi, Bil Ahqaf, a wannan wadi, a wannan kwararo wanda ake kira Ahqaf. Ismu wadi bil Yaman, wato sunan gurin ne a Yaman. Bihi manazilihim, nan ne wajen zamansu. Wa qarkhalatin nuzuru, alhali shi kafin ma Annabi Hudu din ya zo ya fara masu wa'azi, ai gargaɗin ya gabata. Mazaɗar rusulu min bayni yadayhi, manzanni sun gabata kafin shi, wa min kalfihi, wasu ma sun biyo bayan shi, ai qabala Hud, wa min ba'dihi, bayan zuwan Annabi Hudun wasu manzannin sun zo, bayan shi ma wasu manzannin sun zo, ila qawamihim, zuwa ga mutanensu, an masu wa'azi. Me ake gaya masu? Ai Allah bi an qala la ta'budu illa Allah, kar ku bauta ma kowa wajen ibada sai Allah. Inni akhafu alaikum in abattum ghayra, ni ina ji maku tsoro in kuka bauta ma wani Allah ba Allah ba. Inni akhafu alaikum azaba yaumin azim, to ina ji maku tsoro a yinin nan wanda yake mai girma, ina ji maku tsoron haɗuwa da azaba. To me suka ce mai?
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Shi kafiri na bayi da hankali. An gaya maku ana ji maku tsoron azabar yini mai girma, maimakon ku sadu da ku miƙa wuya ku bar saɓan Allah, kuma sai ku biyo baya da maganganu ta wata mummunan addu'a mara amfani, Allahumma in kana haza.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wai maimakon su yi addu'a su ce, Allahumma, ya Allah, in kana haza huwa alhaqqu min indika, in dai alqur'anin nan da manzon nan gaskiya ne, daga gurinka abin yake, Allah ka shiryar da mu. Ai haka ya kamata su ce. Maimakon su faɗi haka sai suka ce, Allahumma in kana hadha huwa alhaqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min sama, to ai mana ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi.
حجارة
To shine su ma waɗannan suka ce, ƙalu aji itana, yanzu nan kai ka zo mana ne litafikana an alihatina, yanzu kai nan ka zo mana ne ka ɗauke hankalinmu daga abubuwan bautawanmu, litusrifana an ibadatiha, ka ɗauke hankalinmu daga bauta masu. To inda gaske ne, fa'atina bima ta'iduna min al'azab, to ka zo mana da abin da kai mana alkawari na azaba din, ala ibadatiha, akan bautarta da muke yi, in kunta minas sadiqina fi annahu ya'tina, in abin da kake faɗi ɗin gaskiya ne cewar azabar za ta zo mana. Na'am.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم قوما تجهلون.
Qala Hudu, sai Annabi Hudu ya ce, a'a, innamal ilmu indallah, ilimin sanin lokacin da azabar za ta zo wannan yana gurin Allah. Huwa allazi ya'lamu mata ya'tikumul azab, Allah shi ya san yaushe azabar za ta zo maku. Ni dai aiki na wa uballigukum ma ursiltu bihi ilaikum, Ni kawai ina isan maku da saƙon abin da aka aiko ni ne da shi zuwa gare ku. Walakin ni arakum qauman tajhalun, sai dai kawai ni ina ganin ku mutane ne jahilai. Bi ɗalabikum bi isti'jalil azabi alaikum, domin kuna neman a gaggauta saukar da azaba zuwa gare ku. Na'am.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Falamma ra'auhu, lokacin da suka ga azabar, ma'ana ra'awul azab, lokacin da suka ga azaban nan aridan ta bujuro masu, aridan ma'ana sahaban arada fi ufqi sama, suka ga gizagizai na harhaduwa a sasannin sama, sai suka riƙa cewa abin nan wannan gizagizai suna tattaruwa, mustaqbila audiyatin, suna tattaruwa suna yo wajen ɓangaren inda suke. Qalu hadha aridun mumtirna, sai suka riƙa cewa yawwa, alhamdulillah, ga ruwan sama nan zai saukan mana, ai mumtirin iyana, za a saukan mana da ruwan sama. Aka ce a'a, ba ruwan sama ba ne, bal huwa masta'ajaltum bihi min al'azab, abin da kuke ta nema ne a gaggauta kawo maku na azaba da kuka ce fatina bima iduna, to shine abun ya zo. Rihun, wata irin iska ce, fiha azabun alim, a cikinta akwai azaba wacce take mai raɗaɗi. Na'am.
تدمر كل شيء بأمر ربها.
Tudammiru kulla shay'in, ita wannan iska in ta zo tana rusa kowane abu, tana ruguza shi. Marrat alaihi, duk abin da ta bi ta kan shi to za ta rusa wannan abun, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta, ma'ana bi iradatihi, da nufin shi. Ai kulli shay'in arada rihan halakaku biha, duk abin da wannan iskar ta niyyar ta halaka shi, to idan ta bi kan shi za ta ruguza wannan abu. Fa halakat rijalahum wa nisa'ahum, sai wannan iska ta halakar da mazansu da matansu da ƙananansu da manyansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi an ɗarar bi zalika baina samawati wal ard, a lokacin da ta zo tsakanin sama da ƙasa ta tashi, wa mazzaqatu, ta kyakketa, ta kaca-kaca da kowane irin abu. Wa baqiya Hud, annabi Hudu alaihi salam shi ya saura, wa man amana ma'ahu, da wanda ya imani da shi. Wa kanu nahwa 4000, sun kai su 4,000, su ne kaɗai kurin Allah ya bari a doron ƙasa a wannan yankin a lokacin. Inna Hudan, lalle annabi Hudu alaihi salam, lamma a hassa birri, lokacin da ya ji motsin wannan iska, haɗa ala nafsihi, sai wani zane a kan kanshi, wa alaman ma'ahu minal muminina haɗan, haka waɗanda ke tare da shi ya kewaye su da wani ainihin zane. Fakanatin rih tamurru bihim, ga dai iska su ma tana bi ta tsakaninsu ta cikinsu, amma iskar tasu barida ɗayi ba, mai sanyi kuma mai daɗi. Warrihun lati tasibu qaumahu, amma iskar da take samun mutanen shi, shadidatun asifa muhlika, ga ta mai tsananin ƙarfi, ga ta mai ainihin halaka abubuwa daban-daban, kuma iska wacce take mai ƙarfi. Fakanatin rih tamurru bihim, na'am. Wa hadhihi mu'jiza azima lihud, kaga wannan mu'jiza ce babba ga annabi Hudu alaihi salatu wassalam.
Fa asbahu.
فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم.
Fa asbahu, suka wayi gari, la yura, ba a ganin komai, illa masakinahum, wato sai guraren zamansu da suka zauna a da, ba'da ihlaki, bayan ainihin halakar da su ɗin da aka yi. Ai saru da haisu law hadarta biladahum, idan da zaka zo garuruwansu, la tara illa masakinahum, ba abin da zaka gani sai kufai na an taɓa zama wannan gurin. Duk an halakar da su gaba ɗaya saboda abin da suka yi. Allah ya kiyaye.
كذلك نجزي القوم المجرمين.
Summa Aqaba ta'ala faqala, sai Allah ya biyo da bayani ya ce kazalika kama jazainahum, kaga yanda muka yi masu wannan sakamakon, najzil qaumal mujrimin, to haka nan muke saba wa duk mutane waɗanda yake mujrimai, gairahum, ba ma su ba, mimman amila amalahu, waɗanda suka aikata aiki irin aikin su na sabawa Allah mai girma da ɗaukaka. Na'am.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce walaƙad makkannahum, haƙiƙa mun tabbatar masu da abubuwa daban-daban, fima in makkannakum fihi, irin abubuwan da kuma muka baku. Walaƙad makkanna adan, Allah ya ce haƙiƙa mun tabbatar ma da adawa fi umurin azima, cikin al'amurra masu girma, lam numakkinakum fiha, abin da ku ɗin ba mu ba ku irin wannan ba. Waja'alna lahum sam'an, muka sa masu ji, wa absaran, muka sa masu gani, wa afidatan, muka ba su ainihin zukata na fahimtar abubuwa. Amma abin ban takaici da baƙin ciki, fama a gana anhum sam'uhum, amma wannan jin da Allah ya ba su bai wadatar da su da komai ba, wala absaruhum, ganin da Allah ya ba su bai wadatar da su da komai ba, wala afidatuhum min shay, haka nan zukatan da Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su bai wadatar da su da komai ba. Iskanu, a yayin da suka kasance, ya jahaduna bi ayatillah, suna musun ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka wa'inda yake bayyanannu. Saboda haka wa haƙa bihim ma kanu bihi yastahzi'un, sai ya sauka a kansu. Me ya sauka a kansu? Sai azaba ta sauka a kansu na abin da suke yi izgili da ayoyin Alkur'ani mai girma. Allah ya sawaka. Na'am.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون.
Allah ya ci gaba da gaya mana walaƙad ahlakna ma haulakum min alqura, kuma haƙiƙa ku ɗin ma mun halakar da duk abin da ke gefen ku na alƙaryu, gaira ad, ba wai adawan kaɗai ba, ka samud, kamar samudawa, da ƙaumu lut, da ashabul aika, mutanen rukuki, ba da ma arsalna ilaihimul munziri, bayan mun aika masu masu wa'azi, fa abau an yattaizu, suka ƙiyarda su wa'aztu. Wasarrafna ayat, kuma mun ta maimaita hujjoji da bayanai na gargaɗi da ayoyi, la'allahum yarji'una, domin su dawo, an dalalatihim, daga batarsu. Amma duk da haka famatta'azu, ba su wa'aztu ba, fa ahlaknahum, saboda haka sai muka halakar da su saboda abubuwan da suke aikatawa. Na'am.
فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
To da suke ta taƙama da abubuwan bautawarsu wani Allah ba Allah ba, falaula nasarahumul ladhina takazu min dunillah. To dan me abin da suke bauta mawa wani Allah ba Allah ba, dan me wa'innan abubuwan ba su taimake su ba? Ai su suke ba ƙurbanan, ma'ana suke yin baiko, suke ba da abubuwan kusanci gare su, mutaqarriban bihim ila Allah, wai suna yin haka domin wa'innan abubuwan bautawar su kusantar da su zuwa ga Allah. Wa ya'budunahum, suna bauta masu, tawassulan bihim ilaihi ta'ala, domin tawassuli da su zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. To dan me wa'innan abubuwan bautawan nasu da suke yi da ƙurbanan, wannan kusancin da suke badawa, dan me bai tsare su daga wa'innan abubuwa ba? Bal dallu, amma duk da haka maimakon su yi imani, dallu, sai ya zamanto kawai suka ɓace daga bin Allah mai girma da ɗaukaka. Wa zalika ifkuhum, wannan shine kiran ƙaryarsu da suke ƙirƙira suna jinginawa ga Allah, wa ma kanu yaftarun, da abin da suke ƙirƙira na ƙarya, su zo suna ƙaryata annabawa, suna ƙaryata saƙon Allah, yukazzibun, ma'ana su riƙa ƙaryata wa'inda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi ku. Allah ya sawaka. Na'am.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين.
To bayan an gama yi mana magana akan Annabi Hudu da mutanen Adawa, to sai kuma aka yi intikali zuwa ga wata sabuwar magana daban. Thumma zakara ta'ala, sai kuma Allah ya ambata mana khabaru jin, wato labarin aljanu na Nasibina bil Yaman, wato waɗanda suke a ƙasar Yaman, au jinni Ninawa, ko aljanun garin Ninawa, ikhbaran bi anna minhum almunzirin salihin, a ba mu labari ashe a cikin su suma akwai mutanen kirki masu wa'azi. Mun gane wannan ko? Sai Allah ya ce wadhkur israfna ilayka nafaran min aljinni, a yayin da muka juyo da wani ɓangare na aljanu zuwa gare ka, wa kanu saba'a, su bakwai ne. Wa kana sallallahu alaihi wa sallam bi badani Nakhala, a daidai lokacin manzon Allah yana wani guri da ake kira Baɗanin Nahala, yusalli bi ashabihi alfajra, yana sallar asubahi tare da sahabban shi, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito hadisi. Sai suka zo a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana jagorancin sallar asbahi, suka zo yastami'una alquran, suna sauraron karatun Alqur'ani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake karantawa. Wannan bayani ya nuna mana fafihi tambihun, akwai faɗakarwa, ala annal munzira labudda an yastami'a awwalan, mai wa'azi ya kamata farko ya yi saurare kafin ya fara wa'azin, ilal Qur'an, ya koyi karatun Alqur'ani, fa ya arifa minhu ma yanzuru bihi, ya koyi abin da zai wa'azi da shi, ma yanzura bihi nafsahu, abin da zai makanshi wa'azi da shi, thumma gairahu, sannan ya wa'aztar da wani. Ko kafin mutum ya ma wani wa'azi ya fara yi ma Kanshi. Li'annahu la nabiyya ba'da sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, babu wani annabi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa kullu nadhirin ba'dahu alaihi an yata'allama alqur'ana awwalan. Kowane mai wa'azi ya kamata ya fara koyan yanda zai wa'azin tukunna, summa ya'malu bihi thaniyan, sannan kuma ya aiki da shi. Na taɓa rubuta wani littafi da na raɗa ma suna Wamal Ilmu Illa Al'amalu Bihi. Ba wani abu ake cewa ilimi ba, yin aiki da ilimi. Mun gane wannan ko? Ka fara koyo kuma kai makanka wa'azi. To daga nan sai kai ma in kai wa'azin sai ya zama karɓaɓɓe. Wani mutum ya ɗauko ɗanshi ya kawo shi gaban wani malami. Bayan sun gaisa ya ce, "Akaramakallahu, na kawo yaron nan ne don girman Allah a yi mai wa'azi. Taba yake sha, na yi na yi ya bar shan taban nan ya ƙi bari. Shi yasa na ɗauko shi in kawo shi wajenka don kai mai wa'azi ya bar shan taba." Sai wannan malami ya ce, "To ku je bayan sati 2 ku dawo." Sai suka tafi. Bayan an yi sati 2 aka dawo. Suna zama sai malamin ya ce, "Kai yaro, ina ma nasiha ka bar shan taba, ka ji ko? Ba ta da kyau, tana ɓatawa mutum huhu, tana sa warin baki a bakin mai shanta. Idan ka yi sujuda a masallaci kusa da mashayin taba wanda taba ta huda shi, idan yana numfashi sai ka ji kamar za ka yi amai. Ka bar shan taba, ka ji ko?" Ya ce, "Ina ji malam." Ya ce kuma da mai kunna taba da mai nannaɗe ₦500 ko 200 ko 1000 ya ɗora masu wuta duk ɗaya suke, domin dukansu almubazzarina ne. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih Kafura.
kafura.
Ka bari, ba ta da kyau. Kuma Allah ya ce, "Wala tulqu aydiyakum ila tahaluka."
Bi aydikum.
Bi aydikum Ila tahaluka.
ila tahaluka.
Kar ku jefa kawunan ku zuwa halaka. Kaga tana cutar da huhunka. Kuma mai shan taba in ta ratsa shi aka sa mai likkafani ran da ya mutu, to in ba a ci sa'a ba kafin a je makabarta likkafanin ya yi baƙi ƙirin, saboda yawun da yake fitowa na wannan tabar daga ƙirjin shi yana ɓata likkafani. Ya ta mai dai nasiha. Bayan da ya gama sai mai gidan ya ce ma yaron, "To je waje ka jira mu." Da ya je waje ya ce, "Akaramakallahu, dama wa'innan maganganun za ka gaya ma yaron nan turan nan baka gaya mai su ba?" Ya ce, "Ai ni ma ran da kuka zo ɗin kai min wannan magana, ai a lokacin ina shan taba."
To.
Saboda haka ko ne mai gargaɗi ya bari ba zai bari ba. To yanzu daga ranar da kuka zo ne ni ma na tuba na bari. Saboda haka yanzu tun da ni ma na bari, in ne mai gargaɗi ya bari zai bari. Shikenan kuma daga lokacin yaron ya bari. Shine wani mawaƙin Larabawa ke cewa, "Ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha li amrin fil qiyas badi'u, law kana hubbuka sadiqan la adatahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u." Kullum in kana so a bi Allah, kai ma ka bi shi. Wa min shuruɗil amal bil Qur'an, yana daga cikin sharuɗan aiki da Alqur'ani, an yakula ala mazhabus salaf as-salih, wato ya zamanto akan mazhabar magabata managarta, Fi ma yarji'u lil aqaid wal ibadat, wajen abin da ya shafi ka'idojin karanta shi, aiki da shi, ibada da shi. Wa hadha qawluhu ta'ala falamma hadaruhu, ko lokacin da suka zo inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake limanci, su wa'innan aljanu, qalu ba'dhum li ba'd, sai suka ce ma shashin su, ansitu, ansitu, ma'ana asbu, ku saurara, li istima'i, ku saurara ku ji alqur'ani. Falamma qudiya, lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faraga min qira'atihi, ya gama ainihin wannan karatu na littafin Alqur'ani mai girma, wallau ila qaumihim munzirin, sai suka juya zuwa ga mutanensu suna masu gargaɗi, suna masu wa'azi, su ma sun ɗosani haske. Mukhawwifina qaumahum al'azab, suna tsoratar da mutanensu azaba, in lam yuminu, in ba su yi imani ba. Wa kanu yahudan fiddin, wato sun kasance Yahudawa ne wajen addini. Wa qad aslamu, kuma bisa taimakon Allah sai gashi sun musulunta, kamar inda Allah ya gaya mana, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Ka gaya masu, Allah yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin ai lokacin da wa'innan aljanun suka zo suna sauraron karatun Alkur'ani daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a sallah, ai shi manzon Allah bai san gaibi ba, bai san hakan ya faru ba. Sai Allah ya bashi labari, qul uhiya ilayya, kace an yi wahayi zuwa gare ni, annahu istama'a nafarun min aljinni, wani ɓangaren aljanu sun ji abin da nake karantawa na Alkur'ani, faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, hakika lalle mu mun ji wani abin karantawa mai ban sha'awa, mai ban mamaki, ya hadi ilar rushudi, yana shiryarwa zuwa ga miƙaƙƙiyar hanya, fa amanna bihi, mun yi imani da shi, walan nushrika bi rabbina ahada, kuma ba za mu taɓa haɗa Allah da kowa ba wajen ibadanmu. Kaga su ma sun musulunta, sun karɓi musulunci. Na'am.
Alhamdulillah, muna sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, tare da Adama Abdullahi Baffa. Muna fatan kawai Allah saka mu da alheri, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara rayuwa albarka. Kamar yadda aka saba, rana ce ta neman taimako. Saboda haka muna ƙara tunatar da bayan Allah cewa ‘yan agaji za su zagaya nesa da kusa domin neman taimako. Muna fatan jama'a za a taimaka fi sabilillahi. Allah ba mu ikon taimaka. 15 ne ga watan Ramadana. So lokaci yana ta da Allah ya taimake mu, Allah ba da ikon taimaka, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum.
Alaikum salam. Na'am. Ci gaba.
نعم. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم.
Ƙalu, sai su aljanu suka gaya wa aljanu ‘yan uwansu, ya ƙaumana, ya ku aljanu ‘yan uwa, inna sami ina kitaban, kai lalle haƙiƙa mu mun ji karatun wani littafi, huwa alƙur'ani, shine Alƙur'ani mai girma, unzila min ba'di Musa, an saukar da wannan littafi bayan wucewar Annabi Musa, Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata littattafan da taqaddamahu, wa'inda suka gabace shi, kat Taurat, kama at-Taura. Kuma abin ban sha'awa, ya hadi ilal haqi, yana shiryarwa zuwa ga gaskiya, ma'ana addinu sabit, addini tabbatacce, wa huwa islam, shine musulunci, wa ila dariqin mustaqim, kuma yana shiryarwa zuwa ga hanya miƙaƙƙiya. Na'am.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم.
Ya qaumana, ya ku mutanenmu, ajibu da'iyallah, ku an sama mai kira zuwa ga Allah, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake kira ilal iman, zuwa ga imani, wa aminu bihi, kuma ku yi imani da shi. In kun yi haka, ya gafirullahu lakum, Allah zai gafarta muku, min zunubikum, daga ainihin zunubanku, ai ba'daha, ma'ana zai gafarta muku shashin zunubai, ba duka ba. Me yasa mala ya ce
ويجركم من عذاب أليم؟
Me yasa mala ya ce ba duka ba? Li'anna min hal mazalim, domin akwai wasu haƙuƙuwa da aka zalunta na wasu. To irin wannan wala tughfaru, ba a gafarta irin wannan, illa bi rida ashabiha, sai masu ita sun gafarta, in kanu muslimina, in sun kasance musulmi, au zimmiyin, ko ainihin zimmiyai ne, maujudin, wato kafiran amana. Fala budda min raddi mazalim, in ka zalunci wani, to wannan zaluncin da kai ma wani, Allah baya yafa wannan. Au istihlaliha minhu, ko kuma Allah ya taimake ka su yafe maka, su ce sun ban maka. Ina fata mun gane wannan. Au tasaddaqa bi malihim, ko abin nan, sadaka da dukiyarsu, wal istighfar lahum min Allah fi ma menene asarra raddahu, ko kuma ka nema masu istighfari. Kila ka zalunci wani, baka san ma inda yake yanzu ba, ya za a yi? Bari in ba mu misalai biyu ko uku. Raddul mazalim dole ne. Na karanta wani hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa alqatalu fi sabilillahi yukaffiru kulla shay'in illa al-amanata wad-dayn. Ma'ana, a kashe ka a wajen yaƙi ko a wajen jihadin ɗaukaka kalmar Allah yana kankare duk gaba ɗayan zunubai, amma baya kankare amana da aka baka amana ka cinye. Bai kankare maka wannan, kuma bai kankare maka bashin mutane da ka ansa, kana da halin ka biya ka ƙi biya, ba zai kankare maka ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce yu'ta bil abd yawmal qiyama walau qutila fi sabilillah. Zaka ga an zo da bawa ranar tashin alkiyama, ko da kuwa a nan duniya an kashe ne shi ne fi sabilillah. Fa yuqalu lahu addi amanatak, sai a ce mai kamai da amanarka. Fa yaqulu ay rabbi kayfa wa qad zahabat ad-dunya, sai ce ya Allah, ya zan yi alhali duniyan ma ta tafi? Sai a nuna mai kwatankwacin abin. In wannan kofin ne misali aka baka amana ka halakar ka cinye ka ki maidawa, ko wannan microphone ɗin, ko wa'innan wayoyin misali, sai a nuna ma mutum kwatankwacin shi a wutar jahannama. Sai ya ga abun, sai ya silmiya, sai Allah ya ce ya mala'ikati khuzuhu fa zahabu bihi ila alhawiya, ya ku mala'ikuna, ku kama shi ku tafi da shi hawiya, ya je ya nemo abinsu ya ba su. Sai ya je ya ɗauko abun ya ɗoro a wuyan shi, Ya kusa fitowa waje, sai abun ya sake silmiyewa ya koma. Manzon Allah ya ce, hakaza ya fa'al abadal abidi, haka zai ta yi har abada. Sannan manzon Allah ya ta lissafa abubuwa: as-salatu amana, wal wudu'u amana, wal kailu amana, wal wazanu amana. Ya dingi lissafawa, ya ce mafi tsananinsu ajiyoyi da ake baiwa mutane ajiya ko amana su ƙi maida ma masu shi. Kuma ga hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, la imana liman la amanata lahu, babu imani ga mutumin da bayi da amana, wala dina liman la ahda lahu, kuma babu addini ga mutumin da baya cika alkawari. Ya za a yi da wannan? Kuma ka cinye ma mutane amana a nan duniya, ka ce a ƙyale ka idan alkiyama ta tsayu, bayan Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la takunu Allah war rasula.
أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Bayan kuwa Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kuwa inda suka yi imani da Allah, la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, kar ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun, kuma ku zo ku ha'inci amanoninku alhali kun san hakan ba daidai ba ne. To kaga wannan akwai buƙatar abin da ake kira raddul mazalim. Mun gane wannan ko?
Na'am.
Akwai raddul mazalim. Mala ya ce wa amma mazalimul harbiyin, amma abin da aka zalunta na kafiran yaƙi wa'inda akwai yaƙi tsakaninku da su, fahiya ka huquqillah, su kuma wannan kamar haƙuƙuwan Allah ne, tugufaru, ana gafarta wannan bi mujarradil islam min al mazalim, da zaran ainihin wannan ya musulunta, to ana gafarta wa'innan abubuwa. Al-islamu yajibu ma qablahu ko wala tatawaqqaf ala al-istihla min al-mazalu al-harbi, ba a jiran sai wancan kafirin ya abin nan, kafirin yaƙi da ake yaƙi da shi, ba a jira sai ya yafi. Mun gane wannan ko? Kuma hadisi ya inganta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana tare da sahabbai, sai ya tambaye su, a tadaruna manil muflis? Shin kun san kowa ake kira muflis? Ga ɗabi'ar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in yayi irin wannan tambaya sai su ce, Allahu wa rasuluhu a'lamu. To amma ran nan da aka ce masu, a tadaruna manil muflis, sai suka ce wa manzon Allah, al muflisu fina man la dinara lahu ne wala dirham, wanda ba yi da dirhami, ba yi da dinari, ba yi da mata, ma'ana ba yi da dirhami, ba yi da kama sayar illa rura ta taso. Manzon Allah ya ce, a'a, wannan ba shi ba ne muflis. Al-muflisu min ummati, muflis a cikin al'ummata shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama bi kasirin min sala, ga sallah mai yawa, ga azumi mai yawa, ga zakka mai yawa, ga kyauta, ga kaza, ga azumin nafiloli, ga nafilolin dare, ga abubuwa daban-daban na alkhairi. Amma sai a same shi ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya aibanta wancan, ya zalunci wancan. Da wa'innan wa'inda aka zalunta, da wa'inda ya ci ma mutunci, da wa'inda ya ma sharri, da wa'inda ya ma ƙazafi, duk sai su zo su taru ranar tashin alkiyama gaban Allah, suna jira a fitan masu da haƙƙinsu a jikin wannan. Sai a ebi ladan shi sai a ba wancan, sai a ebi ladan shi a biya wancan haƙƙin shi, sai a ebi ladan a biya wancan, har a wayi gari ladan da ya zo da shi alkiyama ya ƙare gaba ɗaya.
Bisa misali, a ce ya zo da lada akan sikelin aikin ladan shi miliyan 1, ya zo da zunubi guda 25. Kaga ai inda lafiya laune ba wata matsala, ai zunubin nan 25 ba zai hana shi shiga aljanna ba. To sai a wayi gari ladan nan miliyan 1 duk an biya mutane haƙuƙuwansu. An biya mutane haƙuƙuwa, kuma ga wasu ragowa su ba a gama biyan su haƙi ba. Sai Allah ya yi masu barkwanci, ya ce, to kun ga ladan nashi ya ƙare, sai ku yi haƙuri. Sai su ce, ah, ya Allah, in ladan shi ya ƙare, ai mu akwai namu zunubin da muka zo da shi, a kamfata daga zunubanmu mana a maka mashi.
Subhanallah.
Maimakon ladan da za a ba mutum da babu. Allah ya ce, eh, haka kuwa za a yi. Sai a ebo zunubin wancan sai a maka mashi, sai a sake ebo zunubin wancan sai a maka mashi, sai a sake ɗebo zunubin wancan sai a maka mashi, thumma ɗuriha finnar. Sannan a ƙarshe a wurga shi cikin wuta. Saboda haka mutane suna wasa da Allah. Mutum yana takama shi musulmi ne, wani lokaci ma mutum ya ta alfahari shi ahli sunna ne, amma kuma yana danna haƙuƙuwan mutane, yana zaluntar mutane, yana cin mutuncin mutane da sunan addini, da sunan sunna. In ba a gyara wannan ba, to idan alkiyama ta tsayu za a sha mamaki gaban Allah ranar tashin alkiyama. Allah ya sawaka.
يجركم من عذاب
Wa yuharrimu wa yujirkum min azabin alim, kuma ya tseratar da ku daga azaba wadda take mai raɗaɗi.
من عذاب
Allah ya tsare mu.
ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wa man la yujib da'iyan lahi, kaga wanda bai ansa kiran mai kira zuwa ga Allah ba, falaysa bi mu'jizin fil ardi, to ya sani fa shi ba zai iya buwayar Allah akan ƙasa ba. Ai la ya'jizu Allah bil harbi minhu, bai iya tsere ma Allah, fa ya futahu, ballantana ya ce ya tsira. Walaysa lahu min dunihi awliya, kuma ba yi da wani in ba Allah ba wanda yake mai taimako, ya yadfa'una anhu al'azab, wa inda za su iya tunkuɗe mai azaba. Ula'ika allazina lam yujibu, kaga wa'inda ba su ansa kiran mai kira ba, fi dalalin mubin, suna cikin bata bayyananne. Sai malam ya ce, wa hadha akhiru kalamul jinni, wannan shine maganganu ko tattaunawar da aka yi da aljanu, alladhina istami'ul qur'ana, wa'inda suka saurari karatun alqur'ani daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a lokacin da yake limancin sallah, wasaru bihi min almunzirin, suka koma suna masu gargaɗi, suna masu wa'azi, li ikhwanihim, ga 'yan uwansu. Summa Aqaba ta'ala, to sai Allah ya biyo baya da abin da ake kira taqibi, wato kanun labaran abin da sura ta kunsa, alal qissa bi taqibin am, wato a conclusion gaba ɗaya, yazkuru kullu man lam yujib da'iyallah, a ciki a ambaci wanda bai ansa kiran Allah ba, aw yastami ila nasihatil munzirin, ko kuma bai saurari nasihar masu gargaɗi ba, la'allahu yaqilu fa yu'min, tana iya yiwa ya hankalta ya imani. Faqala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce:
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, awalam yarau, shin ba su gani ba? Kamar a ce awalam ya alamu, sun ba su sani ba ko ba su gani ba? Su wane ne? Munkirul ba'as, waɗanda suke musun tashin alkiyama. Li'anna inkarihi, domin musun tashin alkiyama, inkarun lima qablahu, musu ne ga abin da yake wani shi, abin da ya gabata kafin shi, min kalamul munzirina, na maganganun masu wa'azi. Ba su gani ba annallaha allazi khalaqa samawati wal arda, cewa Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, walam ya aya bi khalqihinna, ai sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakaninsu da duwatsun da aka kafa da ruwa da ke gudu a tsakani, wa'innan duk ba su buwaye Allah ya gagara halittarsu ba. Lam ya ajiz anhu, ba wanda ya gagara Allah. To ba su gane cewa wanda ya yi wannan abubuwa ba, wa'inda yake wa'innan halittu ba su gagare shi ba, bi ƙadirin ala an yuhyiyal mauta, ba su gane cewa shi mai iko akan rayar da matattu ba ne? Bala, haƙiƙa huwa ƙadirun ala ihya'il mauta, shi mai iko ne akan rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah mai iko ne akan komai. Na'am.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari, ka ambata masu ranar da za a bujuro da kafirai akan wuta, wa'inda walam yu'minu bi qawlil munzirina, wanda ba su yi imani da wa'azin masu wa'azi ba. A ranar da za a bujuro da su alan nari akan wuta, bi an yu'adhibu biha, a azabtar da su da ita. Yuqalu lahum, sai a ce masu, tunda yanzu gashi kuna kwankwadar azaba a jikinku, alaysa hadha bil haqq? Shin wannan azabar yanzu da kuke ji ake yi maku, ita ɗin ma ba gaskiya ba ce? Qalu bala, sai su ce bala wa rabbina, har ma sai sun hada da rantsuwa, haƙiƙa abin nan gaskiya ce, muna rantsuwa da Ubangijinmu. Qala, sai a ce masu fadhuqul azaba, to ku ɗanɗani azaba, bima kuntum takfurun, sakamakon irin kafircin ku da kuke kafircewa, bi kufrikum fi isti'malil zauq, abin nan da irin kafircin ku da kuka yi ta yi ana maku wa'azi kuna izgilanci, to ga abun yanzu kun ji shi a cikin jikinku. Na'am.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Na'am.
كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار، بلاغ، فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
To Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta mai, ya ce thumma khatama ta'ala as-sura, sai Allah ya cika surar bi ijtima ko bimashtamala ala jami'i durusiha, sai surar sai aka cika ta da abin da ta tattaro gaba ɗaya. Faƙala, sai Allah ya ce fasbir ya Muhammad ala adha man tanziruhu, ka yi haƙuri akan wa'inda kake ma wa'azi. Malami mai wa'azi sai ya yi haƙuri, zai samu damuwoyi ta ɓangarori daban-daban. To idan bai haƙuri ba sai aikin ya lalace. Idan kana malami mai wa'azi, kar ka zama abokin faɗan mutane. Kullum so ake mutum musulmi ya rage wa kanshi abokan gaba. Wai Turawa suna cewa Masoya miliyan 1 sun maka kaɗan, maƙiyi ɗaya maka yawa. To kada kana malami mai wa'azi kullum ba ka da aiki sai jawo makanka abokan gaba. Kar ka yi haka, ka tufatar da kanka da haƙuri. Kai dai baka wuce ko ɗan sharar gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka kai ba, amma dubi yadda manzon Allah ya je Ɗa'ifa aka jefe shi, aka fasa mai kai, sai da huffin shi ya cika da jini. Ya zo yana sallah, an zo an rataya mai mahaifa a wuyan shi. Hanyar da yake bi an zo an sa ƙaya, an mai tambayoyi na izgilanci, an ce mai mahaukaci, kai kila har yanzu ba wanda ya ce ma mahaukaci. An ce mawaƙi, har yanzu kai kila ba wanda ya ce ma mawaƙi. An ce mai boka, kai kila har yanzu ba wanda ya gaya ma haka. To mafi alkhairi ka yi haƙuri. Fasbir ya Muhammad ala adha man tanziruhu kama sabara ulul azmi, kamar yadda ulul azami suka yi haƙuri, zahu sibat wa sabar ala shada'id fil inzar, wa'inda suka yi haƙuri akan cutar wadda aka yi masa saboda wa'azi, minar rusuli qabla, minar rusuli, na daga manzanni da suka gabata, qablaka, kafin kai, fatakuna za azmin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ulul azami minar rusuli. Wala menene, ina ne ci gaban?
Na masu sharhi.
Ka annahum yawma yarawna, ko yawma yarawna ma yu'aduna, haka ne? Wala Wala tasta'jil lahum, kada ka gaggauta masu.
tasta'jil lahum.
Kana mai wa'azi ana zagin ka, kana zagin wa'inda suke zagin ka. Domin shi wanda kake ma wa'azi so yake ka daina aikin.
Na'am.
Kamar ka zo ne kana ginin masallacin nan, kana ɗora bulo, sai aka haɗo kai da wasu su zo su hana ka ɗora bulo ɗin nan. Sai aka turo wasu shaiɗanu su zo su tone ka faɗa don ka sauko a bar ginin. Kana can sama, sai wani daga cikinsu ya ce, "Uwaka." To kaga in baka gane set up ba ne, ce ni ka zaga, miƙo min tsanin nan. Sai aka miƙo tsani ka tsakko, sai aka kama kokowa tun safe har azuhur ta yi ba a ɗora gini ba.
Subhan.
Kaga an ci nasara a kanka.
Gaskiya ne.
To amma sai ka wayance ka ce, "Za ka bani 5,000? To bari in ƙarasa wannan layi in sauko." Sai ƙara zagin ka, ya haɗa hannu biyu, ka ce, "Wai, wai, wai, 10,000?" Ka zama kurman ƙarya. To kaga an wuce gurin, bai samu abin da yake so ba. Saboda haka, wala tasta'jil lahum liqaumika nuzulil azab bihim, kada ka riƙa neman a gaggauta saukan masu azaba. Wa huwa isbatun lima kana alaihi min as-sabr. Wannan duka ƙara tabbatar da abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake akai ne na haƙuri, li'annahu sallallahu alaihi wasallam la yuhibbu nuzulil azaba bihim, domin manzon Allah baya so a saukan ma da mutane azaba, mutanensa. Bal huwa yaqul, "Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun." Lokacin da aka zo aka aiko da mala'ikan duwatsu ya sauka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mala'ika Jibrilu ya taho da shi, ya ce, "Allah ya ce in gaya maka, gani tare da mala'ikan duwatsu, ka umarce shi duk abin da kake so." Nan take bayan mala'ika Jibrilu ya yi magana, mala'ikan kula da duwatsu ya ce, "Ni ne wane mala'ikan da ke kula da duwatsu. Idan kana so zan ɗauko akshabin, manya-manyan duwatsun nan, wurga masu, Su halaka gaba ɗaya. Ya ce a'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ka shiryar da mutane na, ba su sani ba ne. Indama arada malakul jibal an yudabbiqa alaihimul akshabin, lokacin da ya nemi ya jefa masu wa'annan duwatsu. To kai kuma mai wa'azi, kana nan kullum kana fushi da mutanenka, to ya za a yi? Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna min al'azab fil akhirah lidulihi, kai ka ce a ranar da suke ganin azaba ɗin nan, lam yalbasu fi dunya fi zannin illa sa'atan min nahar, sai kai ka ce kamar ba su zauna a duniya ba face awa ɗaya kaɗai suka yi. Domin din ni'imar da mutum ya sha a nan duniya, to idan aka tsoma shi a wuta ranar tashin alkiyama, sai ji kamar bai taɓa ɗanɗana ni'ima ba. Wa hadha alquran balagun, kaga wannan alqur'ani da kake gani littafi ne mai isasshen gargaɗi, tabligun minallahi ilaikum, isarwa ne daga Allah zuwa gare ku. Fa hal yuhlaku, shin ana halakar da wasu inda ru'yatul azab, wajen ganin azaba? Illa alqaumul fasiqun, sai mutane waɗanda yake fasikai, ma'ana alkafiruna, kafirai, alladhina la yata'assaruna bil inzar, waɗanda ba sa jin tasiri ko an yi wa'azi. Sai a ƙarshe malam ya ba da wata fa'ida a ƙarshen littafi. Ya ce fa'ida: Kala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya da shi, ya ce: Iza asura alal mar'a walada, idan mace ta zo haihuwa, naƙuda ta tsare ta, tuktabu hatanil ayatani, ana rubuta mata wa'innan ayoyi guda biyu, wal kalimatani fi sahifa, a rubuta a cikin takarda, thumma tughsalu, sannan a wanke, wa tusqa minha, a shayar da ita. Wa hiya: Bismillahir rahmanir rahim, la ilaha illa allahul azimul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil azim. Ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min nahar. Balag, har zuwa ƙarshe. Wallahu a'lam. Shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Amin. To, aka wakala, Allah saka da alkhairi. Mun saurari a tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun tare da Allah Abdullahi Baffa. Allah saka musu alkhairi. Insha Allah gobe za a ɗaura a inda aka tsaya. Akwai sanarwa ga malamin addu'a. Akwai janaza da ake gayyata bayan Allah gobe da safe da misalin ƙarfe 10 na mahaifiyar organizing secretary na agaji na Pantami Gabas, wanda za a yi a bayan gidan Sanata Danjuma Goje da misalin ƙarfe 10 kusa da dogon ƙarfe, insha Allah, Tudun Wadan Pantami. Muna fatan Allah ya kai mu.
Amin.
Wannan bawan Allah ya aiko da kuɗi naira 3,000, ya ce a ba wa malam 2,000, a ba wa alaramma 1,000, yana buƙatar addu'a harkar kasuwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba shi nasara, ya ƙara haɓaka masa kasuwarsa.
Amin.
Sa'an nan masu neman addu'o'i, na farko akwai shi alaramma Abdullahi Baffa Itas, wanda gobe insha Allah zai tafi Kano dan ya je ya yi verification a wajen aiki. So muna roƙon a sa shi addu'a, Allah kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Sa'annan akwai wanda ta ce mijinta ba shi da lafiya tsawon lokaci, tana buƙata a taya ta addu'a. Wannan ɗanta ne yake wajen aiki kuma yana fuskantar matsala, shi ma a sanya shi addu'a. Wannan kuma ya rubuta carry over har sau biyu a jami'a, yana neman a sanya shi addu'a.
Wannan yatta ta samu manemi tsawon shekara 5, ta ce mahaifiyar manemin tana so ta kawo kafan angulu, ba Allah ya zaɓa mata mafi alheri. Akwai doguwar takarda da aka rubuto na wasu bayin Allah, amma dai za mu ɗau na farkon, sauran kuma za su shiga insha Allah. Alhaji Iro Akko da sauran waɗanda aka rubuta a ciki, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya musu bukatunsu, wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu. Sa'annan akwai wanda ya ce sun sanya gidansu a kasuwa, suna neman a taya su addu'a Allah ba su nasarar ciniki. Akwai wanda yake neman upgrade a wajen aiki, a ɗaga martabarsa, ya samo ƙarin karatu, muna masa addu'a shi ma Allah ya ba shi nasara. Akwai ma wanda yake neman transfer na service, duk inda takardarsa ya kamata ta je, ta je guri na ƙarshe, yanzu hannu kawai ake jira a sa. To shi ma muna masa addu'a, yana neman addu'a Allah ya ba shi nasara. Wannan kuma ya ce ‘ya'yansa a sanya su addu'a Allah ya dawo da su kan hanya. Da sauran dai masu bukatoci da yawa duka, Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Za mu kira sakataren malamai na Gombe Local Government, Malam Ahmad Muhammad Mai Kifi, ya zo ya rufe mana wannan zama, sai gobe insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على